Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Jamhuriyar Nijar, wasu masu zanga-zangar goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki sun yi kace-kace da ofishin jam'iyyar PNDS mai mulki a yau Alhamis, tare da kwasar ganima da farfasa gilasai da kona gwamman motoci. Haka zalika, a jihar Tawa da ke Jamhuriyar ta Nijar, jama'a na ci gaba da tofa albarkacin bakin su bayan juyin mulkin da dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasar suka yi a jiya Laraba. Sai kuma 'yan Nijar mazauna ƙasar Kamaru da su ma suke bayyana ra'ayoyinsu dangane da juyin mulki na ranar Laraba. Shi kuwa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS, aikewa ya da tawagar wato warware bakin zaren a kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da sojojin ƙasar suka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Benin, Mr. Patrice Talon, wato Mr. Patrice Talon. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, amma duk da farko sai a gyara zama a saurari cikakkun labaran duniyan tare da Sarfilu Hashim.
To jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya. Shugabannin sojojin Nijar sun bayyana goyon bayansu ga hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, inda suka bijirewa kiraye-kirayen da ake yi daga ƙetare na mutunta doka da tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. A yau Alhamis ba a san inda shugaba Bazoum yake ba, kwana guda bayan da wasu gungun sojoji masu gadin fadar shugaban ƙasar suka tsare shi a fadar shugaban ƙasar, daga bisani kuma suka sanar da hamɓarar da shi ta gidan talabijin na ƙasar. Rundunar, a wata sanarwa ta fitar a shafukan sada zumunta, ta ce ta yanke shawarar mara wa juyin mulkin ne domin hana mummuna arangama da ka iya haifar da zubar da jini a Nijar. Titunan babban birnin Yamai sun kasance cikin kwanciyar hankali. Sashen Faransanci na Muryar Amurka ya bayar da rahoton cewa wasu masu zanga-zanga sun hallara a yau Alhamis domin nuna goyon baya ga sabuwar gwamnatin mulkin soja, tare da ɗaga tutocin ƙasashen Nijar da na Rasha. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya shaida shugabanni da jami'ai daga ƙasashen Afirka yau Alhamis cewa Moscow za ta samar da hatsi na sayarwa ko kyauta ga ƙasashe masu buƙata domin kaucewa rashin tabbas a samar da abinci a duniya sakamakon ƙin amincewa da ƙasar Rasha na amincewa ta wucewa, wato na amincewa da wucewa ta hanyar fitar da hatsin daga Ukraine ke fitarwa zuwa tekun Bahar Aswad. Putin, wanda ke magana a wajen buɗe taron kwanaki 2 na Rasha da Afirka a birnin St. Petersburg, ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da tallafawa ƙasashe da yankuna mabukata, musamman ma wajen isar da kayayyakin jin kai, in ji Putin. Amma a Washington, fadar White House ta ja baya a kan ikirarin Putin na ikirarin warware matsalar abinci da ta shafi ƙasashe da suka fama talauci a duniya. Dubban mabiya mazhabar Shi'a ne aka ba da damar gudanar da muzahabar addini a wannan wata na Muharram a babban birnin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India a karo na karan farko tun bayan barkewar rikicin ƙin jinin India a yankin da ake takaddama a kai sama da shekaru 30 da suka gabata. Muharram na daga cikin watanni mafi alfarma ga musulmi 'yan Shi'a, kuma shine shahadar jikan manzon Allah Muhammad da sahabbansa 72 a yaƙin Karbala a ƙarni na bakwai. Hukumomi sun ce ɗage haramcin na zuwa ne daidai lokacin da al'amuran tsaro suka inganta a shekarun baya-bayan nan. Duk da haka, sun sanya wasu sharuɗa, ciki har da cewa kada mahalarta su yi amfani da abin da hukumomi ke la'akari da take-take na adawa da ƙasa ko farfaganda ko kuma rashin mutunta wata alama ta ƙasa. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an kiwon lafiyar Falasɗina sun ce sun harbi wani harbi da sojojin Isra'ila suka yi ya kashe wani yaro Falasɗini mai shekaru 14 a yammacin gabar kogin Jordan da ta mamaye. Mutuwar ta zo ne sa'o'i kaɗan kafin wani ɗan adawa mai ra'ayin riƙau na Isra'ila ya ziyarci masallacin Kudus mai tsarki, wanda ya kasance wurin tashin hankali tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa. Ziyarar ta Itamar Ben-Gvir ta kai harabar tsaunin da ake takaddama a kai a yau Alhamis ta zo ne daidai lokacin da aka kwashe shekara ɗaya da rabi ana gubza faɗa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, kuma babu alamun raguwa. Hakan dai ya janyo tofin alatsi ne daga Falasɗina, waɗanda ke kallon irin waɗannan ziyarce-ziyarcen a matsayin tsokana da ma sauran ƙasashen musulmi. A al'amarin da ya faru a yammacin kogin Jordan, Sojojin Isra'ila sun ce Falasɗina sun yi ta jefa duwatsu da mamaikan sojojin da suka yi lugudan wuta ta sama. Jami'an soji sun ce suna duba lamarin. Daga ƙarshe, gobarar daji ta isa wajen birnin Athens a yau Alhamis, yayin da guguwar iska mai ƙarfi ta haifar da tashin hankali a kewayen ƙasar Girka. Lamarin da ya ka cikas wato ga zirga-zirgar manyan tituna, jiragen ƙasa. Gobarar ta ɓarke a sassan ƙasar a lokacin da ake ci gaba fama da zafi a tekun Mediterranean cikin makonni 2, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane biyar, ciki har da matukan jirgi biyu masu kashe gobara, tare da haddasa wani gagarumin aikin kwashe masu yawon buɗe ido a ƙarshen mako a tsibirin Rhodes. Jiragen sama masu saukar ungulu da ma'aikatan jirgin ƙasa sun yi taho mu gama da sanyin safiyar Alhamis sakamakon wata gobara tashi a garin Kifisia da ke arewacin Athens, inda nan take a kashe ta. Kusa da tsakiyar birnin Volos, wata gobarar daji ta ƙone ta wasu ɓangarori biyu, lamarin da ya tilasta wani ɓangare na babbar hanyar Girka rufewa na tsawon sa'o'i da dama, yayin da jiragen ƙasa na ƙasa da ke wucewa a yankin suka fuskanci jinkiri. Jami'an kashe gobara kuma sun yi gama da wata wuta a Rhodes na kwanaki 10 a jere, yayin da aka samu labarin tashin gobara a tsibirin Evia.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai ɓangaren rahotanni da zai kai mu jamhuriyar Nijar. Inda da farko za ku ji yadda wasu masu zanga-zangar goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki suka yi kace-kace da ofishin jam'iyyar PNDS mai mulki a yau Alhamis, tare da kwasar ganima da farfasa gilasai da ƙona gwamman motoci. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da za ku ji.
Ɗaruruwan mazauna birnin Yamai ne suka taru a dandalin Place de la Concertation a wannan Alhamis, inda suka gudanar da gangamin goyon bayan sojojin kwamitin CNSP waɗanda suka ba da sanarwar kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Suna masu nuna farin ciki da wannan juyin mulki, kamar yadda ɗaya daga cikinsu, Gamace Muhammadu, ya bayyana. Masu zanga-zangar sun fantsama titunan birnin Yamai, inda a ƙarshe suka nufi ofishin jam'iyyar PNDS Tarayya a daidai lokacin da wasu kusoshin jam'iyyar ke gudanar da taro. Isar su ke da wuya suka afka cikin ofishin jam'iyyar da ke unguwar Zabarkan, inda suka kwashi ganima kafin su cinna wuta, yayin da wasu daga cikinsu suka farfasa gilasai tare da ƙona motocin da aka kesta cewa sun kai 30. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum na cewa har yanzu da sauran hazo a halin da aka shiga a ƙasar ta Nijar, duk da cewa soja sun tabbatar da kifar da gwamnati. Abdurrahman Alkasum na da irin wannan ra'ayi a bisa la'akari da yadda aka shiga gogayyar sanarwoyi a tsakanin ɓangarorin biyu.
Ni ina ga abubuwan guda biyu. Na ɗaya, lokacin da ake ɗauka sanarwar da shi ministan harkokin waje, wanda shine shugaban gwamnati ta hula, Malam Hassoumi Massaoudou, na cewa suna nan daren daƙam, kuma wani abu ne da za a kawo bayan shi nan da ba ɗan lokaci ba. Wata magana ce wadda ta kawo ni rudani cikin tahiya. Kuma sanarwa wadda ofishin harsan harsoshin sojoji na ƙasa yi na cewa ba su yarda ba da duk wani hari da ake iya kai masu wanda suka yi garkuwa da shi shugaban ƙasa, saboda ka a kawo wani rudani, kamar sun yi biyayya ga sanarwar da wa'annan sojoji suka yi jiya. Wannan abin shi ma ya kawo rudani kenan. Da duka ana iya ce har yanzu ana cikin hali na mai abu ya rantse mara abu ya rantse.
Zuwa lokacin hada wannan rahoto ba a bayyana sunan wanda zai shugabanci kwamitin CNSP na sojojin da suka kifar da gwamnati ba. Haka kuma ba wani bayani dangane da abin da ke tafe da tawagar ƙungiyar ECOWAS a nan birnin Yamai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Mumuni Barma da wannan rahoto. Yanzu kuma sai jihar Tawa, duk dai a jamhuriyar ta Nijar, inda jama'a ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su bayan juyin mulkin da dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasar suka yi a ranar Laraba. Wakilin Haruna Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani.
Biyo bayan sanarwar da askaran jamhuriyar Nijar suka kifar da mulkin Bazoum Muhammad suka hiddo a cikin daren jiya a ƙarƙashin lemar majalisin Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie a Faransance, majalisin koli na ƙasa kuma na soja don kariyar mutuncin ƙasa a Hausa kenan. Na leƙa iyakar Birnin Konni da Illela Local Government ta Najeriya, inda na iske jami'an tsaro sun ja daga kuma sun kange wannan iyakar kamar yadda majalisar ta koli da ke riƙe da madafan ikon wannan ƙasar ta ba da sanarwa a salamainin daren jiya. Wannan ya sa 'yan ƙasar a wannan iyakar sun nuna alhininsu game da hambare Bazoum Muhammad da rushe hukumomin ƙasa tare da soke jam'iyyun siyasa.
Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da same mu ƙasar Nijar abu ne na ƙalubale, dan gaskiya duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasar Nijar bai cikin jin daɗi. In ka ga mutum na toma shana faɗowa shana murna, to ni tabbatar ma da cewa wannan bai kishin ƙasar Nijar.
Daɗi mai malku ƙawa zuwa ƙawa. Wanga juyin mulki da an kai ba mu ji daɗi ba. Amma dai Allah ya sauwaka, Allah ya zaɓa mana abin da ya zama alheri. Allah ya zaɓa mana mafita. Kuma shi da ya ɗauka yanzu shi dibi tausan Allah, shi dibi tausan mu. Shi wa Allah, shi wa mu aiki, shi dibi tausan talakawa. Ya yi yaƙi don su, to kuma shi aiki don su.
Ba a taru dai an ka zama ɗaya ba, domin wannan jihar ta Tawa ita ce cibiyar siyasa mai yawa jam'iyyar hambararren shugaban ƙasar ruwan ƙuri'u a kowane zaɓe, tun daga na kansiloli zuwa na shugaban ƙasa. Waɗansu 'yan ƙasar sun yi na'am da wannan juyin mulki kamar yadda waɗansu daga cikinsu suka bayyana mini.
A mun yi na'am da shi. Mu mutanen ƙasa mun yi na'am da yawan ga juyin mulki. Kun san siyasa ta shahi talaka ya zaɓi talaka ɗan uwa ɗaya. An ka zaɓe su yau sama da shekara 13, sun azarta kansu hiyawa da baka sani ba. Yanzu ga buhun masara ya kai sama da jikka 45. La haula wala quwwata illa billah. Kenan Allah ya amshi addu'ar talakawa, Allah ya jaye mana su, muna sa warran sauƙi shi taho da waɗanga saboda mi? Saboda duk ɗan Nijar na fatan sauƙi da waɗanga mutanen. Saboda mi? Bai dacewa a ce ku riƙa talakawa yan uwanku su riƙa su zaɓe ku, ku koma kuna duk abin da an ka samu ku azarta kan ku bar ƙasa da yunwa, ku bar ƙasa da rashin tsaro.
Inda alheri Allah shi tabbatar shi, duk wanda adda alheri Allah ya zamna sai lahiya, kuma muna tare da su. Allah ne shi tabbatar da alheri.
Duk da 'yan ƙasar abin da suke jira yanzu haka shine na sanin ina aka kwana game da maganar tsohon shugaban rundunar da ke baiwa fadar shugaban ƙasar hambararre kariya, da ma ko wane ne zai ja ragamar mulkin ƙasar a halin yanzu. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To madalla, an gaida na Birnin Konni Haruna Mamman Bako. Su ma dai 'yan Nijar ɗin mazauna Kamaru ba a bar su a baya ba wajen bayyana ra'ayoyinsu dangane da juyin mulkin na ranar Laraba. Ga Muhammadu Rabiu da ƙarin bayani.
Sojoji masu jiran shugaban ƙasa sun karɓi mulki a yammacin Laraba a Yamai, babban birnin Nijar. An tilastawa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Mohamed Bazoum sauka daga ƙaragar mulki. Wani al'amari da 'yan Nijar da ke Adamawan Kamaru ba su yaba ba. Malam Awali Abarshi ya ƙara da cewa.
Lalle ne kam ra'ayina a cikin wannan sha'anin kudeta, ban goyon bayan kudeta nan, don saboda gaskiya abin da daidai sha'anin demokrati ne. In ma sun ga akwai abin da shi gwamnati ke yi wanda bai dace da nufin su ba, to sai a tsaya a yi bincike a gani. Amma kudeta nan yana jawo mana tashin hankali kuma yana mai da ƙasa baya. To saboda haka soja nan yancin 'yan goyon bayan Faransa ne, ba mu yarda da su ba, ba mu yarda ba, ba mu so, ba mu so. Kuna son zaman lafiya, ku yi zaman lafiya, a yi demokarati.
Mun yanke shawarar kawo ƙarshen mulki da kuka sani, in ji Kanal Manjo Amadu Abdurrahman tare da wasu sojoji tara sanye da kakin kamfe. Hakan ya biyo bayan taɓarɓarewan sha'anin tsaro da rashin gudanar da harkokin tattalin arziki da zamantakewa. Malam Sunusi gani yake yi cewa waɗannan sun zo ne domin yin ta kansu.
Akan wannan matsalolin ɗin mu dai ga namu ra'ayi, ga namu gudunmuwa. A zaman mu na 'yan Nijar, dangance da cewa mu 'yan Nijar ne cikakki. Abinda muke fata gare shi goyon baya, a ba gwamnati mu goyon baya 100%. Alhamdulillahi, a wannan zamani dai, a wannan zamani ba wani zamani dai ba wai nan Afirka ba, ko ƙasashen waje ana alfahari da gwamnatin Nijar, ballantana nan Afirka. To mu yanzu ba mu da wani magana, ba mu da wani tacce tacce a ciki illa batun juyin mulki ba mu ciki, ba mu ciki. Mu ci gaban ƙasanmu muke so.
Nijar ta sake fuskantar boren sojoji, abinda ya maimaita tarihi domin Tun bayan kawo ƙarshen mulkin Turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa a shekarar 1960, ƙasar nan ta fuskanci tashe-tashen hankula da dama wanda suka hada da juyin mulki guda huɗu har zuwa juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuni a birnin Yamai. Magoya bayan Bazoum sun yi kira da a gudanar da zanga-zangar adawa da juyin mulkin. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To madalla, a gaida Muhammadu Rabiu Ɗanba da wannan rahoto. Yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a matsayin shi na shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya aike da tawagar warware bakin zaren juyin mulkin da sojojin Nijar din suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Benin Mr. Patrice Talon. A hira da wakilin Umar Faruk Musa a Abuja, Ambasada Adamu Daura, mai sharhi akan lamuran diplomasiyya, ya yi tsokaci akan wannan yunkuri na shiga tsakani.
Wannan tawaga, kamar yadda muka gani, ya tura ne a matsayinsa na shugaban ƙungiya ta haɗin kan Afirka ta Yamma. Ya tura shugaban ƙasar Benin wanda ya jagoranci wannan tawaga. To wannan sai mu ce wani abu ne na al'ada da aka saba, domin in ka lura cikin shekara 2 nan kusan ƙasashe guda uku ne irin wannan abin ya faru. Ya faru a Mali, ya faru a Burkina, ya kuma faru a Guinea Conakry. To ana sa ran cewa zai yi tasiri a samun a daidaita. To amma kuma in ka kula, bayan sun je din, kaga cikin dare ga abin da ya faru. A lokacin da suka je babu tabbacin ma me ake ciki. Amma bayan 12n dare sai labari ya zo cewa ga shi sojojin da kansu sun fito, kowa ya gansu, sun yi bayani, sun ce sun karɓi gwamnati. To saboda haka dole sai ya dawo ya sake samun shugaba Bola Tinubu a ga kuma wani mataki za a sake ɗauka.
Kai a ganin ka, wani sabon mataki za a ɗauka bayan tura wannan tawaga, tunda tawagar tana can, ai wataƙila ba za ta dawo sai ta wani yunkurin haɗuwa da waɗanda suka hamɓar da gwamnatin, ko kuwa?
To ya kamata a ce ta yi hakan, amma wato ni a gani na tawagar ba ta yi nauyi ƙwarai da gaske ba, domin abu irin wannan ya faru a ƙasa kamar Nijar. Nijar dai ba ta da ƙasa da take da dangantaka da ita duk duniya da ya wuce Najeriya. Ko Faransa ba ta kai Najeriya daraja a idon Nijar ba. Ya kamata a ce wannan tawagar, in ana so ta yi nauyi sosai daraja, ni a ganina ya kamata a ce akwai manya daga Najeriya, musamman muna da tsofaffin shugabannin ƙasa waɗanda tsofaffin sojoji ne, shugabannin ƙasa ne na demokradiyya, ko kuma ce wanda suka taimaka wa demokradiyya. Kaga akwai shugaba Obasanjo yana nan da ransa, akwai shugaba Abdulsalam yana nan da ransa, kuma akwai shugaba Muhammadu Buhari wanda kaga shi kwanan nan ma ya gama mulki. Duk waɗannan suna da daraja, za su yi tasiri ƙwarai da gaske a Nijar, kuma su akan kansu tsofaffin sojoji ne.
Ambasada Adamu Daura kenan a tattaunawar da ne da shi a Abuja. A waje ɗaya, na tuntuɓi wani ɗan jarida mai zaman kansa, wato Yusuf Mamman a jamhuriyar Nijar, domin in ji ko wannan tawaga ta Najeriya ta isa ƙasar Nijar ko kuwa wani hali ake ciki dangane da wannan saƙon da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura masu.
Ana iya cewa za ta yi wani abu ita wannan tawaga wadda Bola Ahmed Tinubu ya aiko, tun da kawo yanzu an kasa sanin wane ne jagoran ita wannan gwamnati ta wucin gadi ta soja, ba a faɗi sunansa ba. Inda an riga an faɗa ne sai a ce to alƙalami ya bushe. To amma tun da ba a faɗa ba, wataƙila in suka zo suna iya su janye in an zo da wata barazana mai ƙarfi wadda za ta iya sa sojojin su janye. Amma akasari ba a cika samun haka ba, soja har su fito su ce sun yi juyin mulki kuma a ce daga baya sun daina ko sun janye. Amma tun da an kasa faɗi, alamar cewa har yanzu kawunan sojojin a rarrabe yake, akwai waɗanda ba su ba da goyon baya ba ga abin. Watakila za a wannan tawaga za ta iya ta shawo kan matsalar a ce an dawo da shi Bazoum kan gwamnatinsa.
Har yanzu dai ana ci gaba da zaman ɗarɗar a jamhuriyar Nijar ɗin, inda aka ce an fara kone-kone da kuma doke-doke na waɗansu al'umma da ake zargin waɗansu matasa suka yi, wanda ya dagula ƙoƙarin da ƙungiyar ECOWAS take yi ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu domin a kawo zaman lafiya da kuma ƙarshen wannan yunkurin na juyin gwamnati da aka yi a jamhuriyar Nijar. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
To madalla, an gaida Umar Faruk Musa. Masu haro, kuna sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC.
Mai saurare, barkanmu da sake haɗuwa a shirin labaran wasanni da ke zuwa muku kai tsaye cikin akwatin rediyoyin ku a daidai wannan lokaci. Shirin labaran wasanni na yau Zan yi bitar wasannin ƙwallon ƙafa na mata na duniya tun daga ranar buɗe gasar har zuwa yau Alhamis da ke gudana a ƙasashen Australia da kuma New Zealand. Idan akwai sauran lokaci, zan taɓo wasu labaran. A ranar farko, wato 20 ga watan nan na Yuli, an fafata ne tsakanin ƙasar New Zealand da Norway. Aka tashi New Zealand ɗin ta jefa ƙwallo guda ɗaya a ragar Norway. Wasa na biyu ya gudana ne a tsakanin Australia da Republic of Ireland. An tashi a wasan ƙasar Australia ɗin na da ci ɗaya mai ban haushi. A fafata da aka gudanar a ranar 22 ga watan Yuli, ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Canada an tashi can jaras, yayin da ƙasar Philippines ta kwashi kashinta a hannun ƙasar Switzerland da ci 2-1. Sai ƙasar Sipaniya ta ci ƙasar Costa Rica da ci 3-1. A ranar 22 ga wata, ƙasar Amurka ta ci ƙasar Vietnam 3-1. Ƙasar Zambia ta kwashi kashinta ne a hannun ƙasar Japan da ci 5-1. Wasan da aka yi tsakanin ƙasar Ingila da ƙasar Haiti, an tashi England ta ci Haiti ƙwallo ɗaya mai ban haushi. Haka ma dai wanda ya gudana tsakanin Denmark da ƙasar China, an tashi Denmark ɗin ta yi nasara kan ƙasar Sin da ci ɗaya mai ban haushi. A ranar 23, fafata da ya gudana tsakanin Sweden da Afirka ta Kudu, an tashi Sweden ɗin ta samu galaba akan Afirka ta Kudu da ci 2-1. Wanda aka yi tsakanin ƙasar Netherlands da Portugal, an tashi Netherlands ɗin na da ci ɗaya mai ban haushi. Wanda ya gudana tsakanin Faransa da Jamaica, an tashi canjaras. Sai wasan da aka fafata a ranar 24 ga wata tsakanin ƙasar Italiya da ƙasar Argentina, an tashi ne a wasan Italiya na da ci ɗaya a kan ƙasar Argentina. Wanda aka yi tsakanin ƙasar Jamus da Morocco, an tashi Jamus ɗin na da ci shida a ragar Morocco, yayin da ƙasar Brazil ta ci ƙasar Panama 4-1. Wasan ranar 25 ga wata, ƙasar Colombia ta ci ƙasar Korea ta Kudu 2-0, a yayin da ƙasar New Zealand da ƙasar Philippines, an tashi Philippines ɗin na da ci ɗaya. Wanda ya gudana tsakanin Switzerland da Norway, an tashi can jaras. A yau Alhamis 27 ga watan nan na Yuli, an gudanar da wasanni guda uku. Ƙasar Amurka da ƙasar Netherlands sun tashi kunnen doki 1-1, a yayin da ƙasar Portugal ta ci ƙasar Vietnam ci 2-1. Ƙasar Australia, ɗaya daga cikin ƙasashen da suke ɗaukar ɗawainiyar gasar, ta fafata da ƙasar Najeriya, inda ƙasar Najeriya ta sami galaba a kan Australian da ci 3-2. Da wannan ne kuma mun kawo ga ƙarshen labaran wasannin namu na wannan mako. Wahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.